أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, littafi ne zan karanta mana wanda aka kira sunansa Nafahatul Baƙi ila Hadaratit Talaqi. Wannan littafi malamin da ya shi shine Malam Sani Mai Ishiriniya, Baƙin Ruwa. Wani ƙasar gumin malamin ɗariƙa ne ɗan faida, wanda ya kasance ya biyo sawun ‘yan uwansa wajen shi ma ya mai da Ibrahim Inyas Allah. Daman iya bunƙasar ɗan faida kenan inda ake so ya je. Ya yadda Ibrahim Inyas Allah ne, Tijjani Allah ne, shi ma kuma Allahn Allah ne, kuma Allahn kuma waɗannan mutanen ne. Ma'ana Allah Allah ne, kuma Allah Tijjani ne, kuma Tijjani Allah ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duk inda ka ji ana wani lallaɓawa, ana wani ɓoye-ɓoye, ƙarshen abin da yake cikin harka kenan. Da tarbiyyar da za ka yi, da wusuli da za ka yi, ƙarshen inda ake so ka kai ka je ka yi wusuli shine ka yadda bayin Allah Allah ne. Allah ka kiyaye mana. Bari in karanta wannan baitittuka. Baitittuka ne kawo su a waƙe, ya cicciɓi Ibrahim Inyas ya ɗora shi a matsayin Allah, ya zauna dan gwargwar. Allah ka kiyaye mu. Bayan ya buɗe da Salatul Fatihi, wanda ba sai na karanta ba, sai ya ce: Hamdan ala faidin yaji'u bi lu'lu'in wa zabardajin yaqutu wal marjani, wa kaza dananirin darahima fiddatin washajar wal asmar fil ihsani. Qutbi wa gausi khatimi katimi ala man jaa qawla al yawm bil imani. Shaykhu shuyukhi ala siratil mustaqim. Barhama Alhaji sahibul burhani. Barhama Alhaji sahibul burhani. Jama'a aljawami'a fi haqiqati faidihi wa fiyudihi faidun minar rahmani. Ainal uyuni ala raqiqati sirrihi asrarihi anwarihi irfani. Huwa alimun, huwa amilun, huwa kamilun, huwa jami'un, huwa arifun, huwa fariqun fil hini. Huwa alimun, huwa amilun, huwa kamilun, huwa jami'un, huwa fariqun fil hini. Huwa awwalun, huwa akhirun, huwa zahirun, huwa batinun, huwa majma'il irfani. Lailan naharan ja'a min hadaratihi والشمس والأقمار والنجمان. Huwa sayyidi, huwa munyati, huwa qudwati, huwa daminul asrar wan nurani. Ilmu shari'ati wal haqiqati indahu huwa muzhirul ainil munatijani. Wannan baitutuka kamar yadda ka ji na karanto su da farko, to ba duka zan fassara ba, zan ɗauki muhallin shahid ne kawai in yi maka bayanin yadda aka allantar da wannan bawan Allah. Na farko ya ce huwa alimun, shi malami ne.
Wannan bana inkari akai kuma bana musu. Ma'ana ban tabbatar ba, amma kuma ban kore ba. Huwa amilun, nan gizon yake saka, shi malami ne kuma mai aiki da iliminsa. Wannan kuma sai an bincika. Huwa kamilun, kuma shi cikakken mutum ne da bashi da naƙasa ta kowane fuska. Huwa jami'un, shi mai tattare, shine mai tattare abubuwa baki ɗaya. Huwa fariqun fil hini, kuma a lokaci guda shine mai rarrabewa. Huwa jami'un, kuma a lokaci guda huwa fariqun. Yace huwa awwalun, kaji inda tsiyar take nan, shine farko. Huwa akirun, shine ƙarshe. Huwa batinun, shine sirri. Huwa majma'ul irfani, kuma shine matattara sani. Wallahi ko kunya Allah ba a ji ba. Allah ya ce da kansa huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, kuma wani mutum ya zo ya raɗawa kansa wannan sunan, wai shine awwalu. To ba mu san a ina awwaliyar tasa take ba. Ya samu awwaliya ta wace fuska? Idan ta fuskar wilaya ce, kafin shi an yi dubunnan waliyai, dubunnai. Idan ta fuskar ilimi ne, kafin sa an yi waɗanda suka fi shi ilimi. Ban sani ba dai ko idan ya ce awwaliyarsa kawai ta ne, shine awwalil, shine farkon ɗan faida, shikenan. Amma in ba haka ba, ba ta inda ya samu wata awwaliya, komai an riga shi. Ka zo duniya a shekara ta 1250 kuma ka ce kai ne awwalu, to awwalin me? Kawai yana so ya kwaikwayi Allah ne. Allah ya ce masa wa kansa huwal awwalu, shi ma ya zo ya ce wa kansa huwal awwalu. Kawai shi Ubangiji ta'ala in aka ce masa huwal awwalu, sai a ce masa bila bidaya. Kai ma taka awwaliyar bila bidaya. Huwal akhiru, sai a ce da Ubangiji bila nihaya. Kai ma taka akhir din bila nihaya, bayan har ka mutu ma an binne ka. Shi fa ƙarshen nasa mun gan shi. Domin me? Domin yana kabari yanzu. Amma wai aka rintse ido aka ce wai huwal awwal, wai huwal akhiru. Allah ka kiyaye mana. Sannan huwa batinun, shine wanda yake ɓoye kuma shine wanda yake a fili. Huwa majma'il irfani, shine matattarar sani. Tsaya ka ji inda ɗaya arnancin yake. Yace lailan naharan ja'a min hadaratihi. In an yi magana sai a ce wai larabcin ne ba a gane ba. To yanzu a samu wani ɗan ɗariƙa da ya iya larabci duk duniyar nan inda yake, ya fassara min nan gurin me aka ce. Lailan naharan ja'a min hadaratihi, da dare da rana gaba ɗaya suna zuwa ne daga halarar Allah. Ubangiji ta'ala da ya ce mana shine yake yin dare da rana. Tabarakallazi huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan. Allah shine ya sanya dare da rana khilfatan, suke maye gurbin junansu. In dare ya tafi, rana sai ta maye gurbin. In rana ta tafi, dare sai ya maye gurbin. Allah ce shine ya sanya su suke haka. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ga wanda yake so ya tunata, Allah ya bashi lokacin da zai yi tunani. Aw arada shukuran, ko wanda yake so ya godewa Allah ta'ala ta fuskar cin lokaci ya bauta masa, Allah ya bashi waɗannan lokuta. Allah ya ce shine yake yin wannan. Gaba ɗaya nan kuma gurin kuma sai ya rufe ido, ya rintse ido, ya ce shehunsa Tijjani da dare da rana daga halararsa suke. Ko shehunsa Tijjani ko shehunsa Inyasi, duka abin guda ne. Lailan naharan ja'a min hadaratihi wa shamsu wal aqmaru wan najmani. Da wuni da rana kenan, shine na farko. Wuni da dare, dare da wuni duka suna zuwa daga halararsa ne. Wa shamsu da ita kanta ranar, wal aqmaru da wata, Wan najmani, da taurari duka gaba ɗayansu suna zuwa daga halarar Allah ne, daga halarar Tijjani ne, suna karɓar tasarrufi, suna karɓar umarni daga halarar Tijjani. Ai mutumin da ya ce ma mai shiru mu zauna da waɗannan mutanen lafiya, kan mu ce musu komai, ai bai san me yake ba wallahi. Bai san Allah ba, bai san Rasulullahi ba, bai san darajar addinin musulunci ba. Mutane su zo su ɗau wani mutum ɗan adam mai kashi a gindi, su ɗora shi akan kujerar Allah, su ba shi muƙamin Allah, su ambace shi da abin da Allah ya ambaci kansa, kuma wai ka ce mai shiru mu ƙyale su ci gaba da wannan arnancin. Kai ka san baka faɗi daidai ba. Wallahi za mu ci gaba da ɗauko littattafan nan duk inda suke, muna karantawa bayan Allah arnancin da yake ciki, muna faɗa musu irin arnancin da waɗannan mutanen suka yi. To kafuran farko ma ba su yi ba. Wallahi kafuran farko masu zuwa su yi sujada wa gunki, wallahi ba su yi abin da waɗannan mutanen suka yi ba. Mutum da ya rintse ido ya faɗi wannan maganar wa wani mutum, ya faɗi wannan maganar wa ɗan adam. Lailan naharan ja'a min hadaratihi wa shamsu wal aqmaru wan najmani. Da wuni da kwana, ko da wuni da dare, duka suna zuwa ne daga halarar Tijani. Da rana da wata da taurari gaba ɗaya, abin da suke yi na aiki, umarnin da ake ba su yana zuwa ne daga halarar Tijani. Wallahi tallahi kawo ita da hankalin mutane, kawo ita da kanka, kuma Allah ba zai baka ba. Wanda duk yake da wannan aƙidar ya tuba in zai iya, tun dare bai masa ba. Wallahi tallahi ku tuba. Wallahi yan Tijjaniya ku tuba ga Allah, ba addini kuke yi ba. Na rantsi da Allah, Tijjaniya ba addini ba ce ba. Domin in addini ce ba ku kuka fara addini ba. Kafin a san sunan Tijjani ana addini a bayan ƙasa, amma ba a taɓa samun wanda ya rintse ido ya faɗi haka ga Allah ba. Idan ma ka ce waɗansu mustalahat ne naku, wai waɗansu maganganu ne naku da ku kuke iya ganewa, su maganganun waye ce da ku ƙirƙire su ku saka su a cikin addini? Ba a taɓa jin sahabbai sun faɗi maganganun ba. Da an yi magana, ai Imam Ibn Qayyim ma, ai Imam Ibn Taymiyya ma, ai sun tabbatar da cewa sufaye suna da wani yare nasu na kansu. Ina suka samo yaren? Idan Tijjani, ai idan Ibn Qayyim, Madarijus Salikina, Imam Ibn Taymiyya ya faɗa a fatawa ya ce ku sufaye kuna da waɗansu yare wanda ku kuke iya gane abunku. A ina kuka samo yaren? Me yasa ku shi to kenan shi ma samun yaren da kuka yi shi ma wata bid'a ce, domin sahabbai ba su samu wani yare wanda za su yi magana da shi ba da ya sabawa na jama'ar duniya. Kun ɓata addini, kun lalata addini. Allah ka kiyaye mu. Ku gaya wa baƙin mutum, baƙin mutum ku rinka gaya ma Allah wai rana tana karɓar umarni daga hannunsa, wai wata yana karɓar umarni daga halarsa, wai taurari suna karɓar umarni daga halarsa. An shiga uku, Allah lalace. Wannan ita ce karantarwar manzon Allah, wannan shine kishin addinin ku. Kun ɓata ƴaƴan mutane, yaran da damun ba san Allah ɗin ba, kuma kun zo kun ɗora su a hanyar da kawai suna nan banda kafirci da arnanci da rashin sallah da rashin salati ba abin da suke yi. Wallahi ba zai iya yi mu ɗaga kafa ko mu haƙura da wannan maganar ba. Duk wanda za ku zaga ku zaga, duk wanda za ku tsine wa albarka ku tsine ma albarka, amma mu kan ba za mu daina faɗin harkar ku kafirci ne a cikin ta ba, ba musulunci ba ne ba. Allah ka kiyaye mana. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan sunnan manzo Allah. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka shirye su in za su shiru, in ba za su shiru ba Allah ka lalata lamuran su, ka wulaƙanta su, ka tozarta su. Allah ka nuna wa duniya ƙarya suke. Ya Allah, kai ne mai juya al'amura, kai ne mai sarrafa wannan duniya. Ya Allah, wanda yake cewa shine mai sarrafa duniyar ba kai ba, ya Allah ga kanan gashi, Allah alaika bihi. Ya Allah ka yanda zaka yi shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.